الكريم. This is a press release organized by the Nigerian Labour Congress, Kaduna State. The attention of the Nigeria Labour Congress, NLC, Katsina State, has been drawn to a widely fake report circulated through social media of endorsing the candidature of the PDP gubernatorial candidate in the forthcoming state gubernatorial election on Saturday, 18th March 2023. We therefore write to dispute that this has not been discussed nor deliberated during the interactive sessions held with him and his allies during the visit he paid to the Secretariat of the Congress on Wednesday, 8 March 2023. The Congress equally granted such visit to all other gubernatorial candidates in the state at different dates in the same venue in the same state secretariat, with the exception of PRP gubernatorial candidate, whom also I believe requested same and was given a date which was not convenient to him, and therefore he could not make it. During the interactive sessions with the PDP gubernatorial candidate, we made our position very clear that Nigeria Labour Congress candidate, and indeed the workers, is anyone that has the capacity, track record of leadership, and the commitment to workers of the entire state at heart. The same was communicated to gubernatorial candidates of all other political parties in the state during their visit. The Congress, as an entity and a critical stakeholder in the state affairs, has an obligation to accommodate all and sundry, irrespective of their political affiliation in the state. It owns a responsibility for promoting and providing a level ground for candidates vying for any elective positions to showcase and demonstrate their political agenda before the members of the Congress. Consequent upon that, the Congress is hereby disassociating entirely itself from the fabricated and malicious news circulating on social media and other media outfits of endorsing the candidature of PDP gubernatorial candidate. This is a mere gimmick because the Congress as an entity will not and has never endorsed or imposed a candidate for election to state workers. We recognize and respect individual rights in election matters. We therefore call an appeal to workers and the general public in the state to disregard such fabricated news. Equally, the attention of Nigeria Labour Congress was drawn for another video clip circulating on the social media made by the chairman of Kankara Local Government directing workers to cast their vote and show it to their superior officers for identification. Otherwise, such worker will be disengaged from service. The Congress called on the chairman and his like minds to adhere to the provision of the Section 39 and Section 40 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria in order not to cause mayhem before, during, and after the election. The Congress equally calls on the entire workers in the state to remain disciplined, patriotic, and loyal in the discharge of their duties as obedient civil servants of the state. Thank you very much. To, assalamu alaikum ‘yan uwana ma'aikata da sauran al'ummar jihar Katsina. Ya zama wajibi ne muka kira wannan taro na gaggawa na majalisar koli ta wannan ƙungiya ta mu ta kwadago, wanda duk kuna gani ga camomi nan da sakatarori na dukkan affiliate ɗinta da take faɗin jihar Katsina nan 30. Mun kira shi ne bisa wani labari da yake yawo a yanar gizo-gizo a waya jiya da yamma cewa sakamakon zuwan da ɗan takarar gwamnan PDP ya yi nan sakatariyar ɗinmu ta ƙungiyar kwadago, wai mun amince mun yi endorsing nashi ya tsaya takara 100% daga ƙungiyar kwadago. Wannan ne muka ji Ya sosa mana rai, domin da ya zo nan ba irin maganganun da muka yi da shi ba kenan. Mun yi maganganu kamar yadda muke yi da dukkan sauran 'yan takarkaru da suka zo nan, domin duk 'yan takarkarar gwamna a nan jihar Katsina sun zo wannan gidan mai albarka, mun yi maganganu da su, sun faɗi mana abin da burin da suke da shi ga ma'aikata da ma jihar Katsina gabaki ɗaya. Kuma kowanne abin da muke faɗa masa shine ma'aikata lallai za su zaɓi wanda yake jajirtacce, mai ƙoƙari, wanda aka san shi ya yi, an ga ƙoƙarin shi, kuma zai kamanta wurin kyautatawa ma'aikata, ba su albashinsu akan kari da sauran haƙoƙinsu. Kowane ne wannan, ma'aikata za su zaɓe shi. Kuma shi ma abin da muka gaya masa kenan. Amma sai gashi an tafi an ce mun ce mun yi endorsing ɗin shi cewa ma'aikata su zaɓe shi. Ma'aikata da sauran al'ummar jihar Katsina su sani, ƙungiyar ƙwadago ba ita ce ke cewa ma'aikata su zaɓi wani ba. Abin da muke yi dai, muna ganawa da duk mai son ƙuri'arsu, mu ji ƙudurin shi, mu kuma gaya musu, zaɓi ya rage nasu. Saboda haka ina amfani da wannan damar in kira ga 'yan uwana ma'aikata da sauran al'ummar jihar Katsina cewa wannan labari labarin ƙanzon kurege ne, baya da tushe, ba daga kuma wurin mu yake ba, ba mu kuma yi shi ba. Saboda haka ma'aikata su kwantar da hankalinsu, su kuma samu nutsuwa cewa wannan labari ba daga gare mu yake ba. Sannan akwai labarin da yake zagayawa na wani shugaban ƙaramin hukuma ta Kankara da yake cewa ma'aikata dole su zaɓe su, su kuma dangwala ƙuri'a, su kuma nuna wa shugabanninsu domin a gani, wanda duk bai yi ba abin da suke so za a kore shi daga aiki. Wannan magana gaskiya ta yi muni, wanda muke jawo hankalin shi da sauran takwarorin shi masu irin wannan tunanin da cewa su kalli tsarin doka, tsarin zaɓe wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada, sashe na 39 da na 40, wanda ya ba ma'aikaci da kowa dama ya zaɓi abin da yake so. Saboda haka wannan muna ganin bai dace ba, kuma ya kamata a kiyaye shi don a kauce ma tashin hankali lokacin zaɓe da lokacin da aka gama shi da bayan shi. Ina ma al'ummar jihar Katsina da ma'aikata fatan alkhairi, sannan su ci gaba da biyayya ga dokokin aiki, su kuma ci gaba da zama lafiya da junansu. Allah ya sa mu dace.
We Africa. We Africa.
We Africa.
In Soweto.
Continue.
Gosa. Gosa. Gosa.
Gosa.
Chairman, ina da tambaya. Ganin kusan waɗannan abubuwa guda biyu ka yi clearing ɗinsu, wanda dama sun dama al'ummar jihar Katsina. Yanzu a iya cewa matsayin ƙungiyar ƙwadagon jihar Katsina ta zama neutral, kowane ma'aikaci ya zaɓi wanda yake wanda ya mace a takara?
To, kamar yadda na faɗi dama, ita ƙungiyar ƙwadago ai ba a taɓa yi ba ta kira mutane ta ce ku je ku zaɓi kaza a tarihinta. Amma duk wanda yake da sha'awar takara, tarihinta ya nuna yana zuwa nan gidan ya faɗi manufofin shi ga ma'aikata da jihar Katsina. Ya rage wa kuma ma'aikata su ji da kunnensu, su aikata abin da suke tunanin sun gamsu ranar zaɓe.
Mutum duk wanda ya zaɓa, sai in ka zaɓi wanda bai kamata.
Bari mu dawo daga nan.